الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 4 ga watan Rajab a shekara ta 1442 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Februari a shekara ta 2020 miladiya. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen Suratu Ɗuri, haka ne? Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon Suratun Najmi. Suratun Najmi ita ce sura ta 53 idan mai lissafi ya ɗauko daga sama na surorin Alƙur'ani mai girma. Suratun Najmi makkiyatun, mala ya ce Suratun Najmi an saukar da ita annabi yana Makka kafin ya hijira ya koma Madina. Hiyasnatani wa sittuna aya, ayoyinta 62 ne. Wa mawdu'uhar ra'isi, abin da surar take karantarwa, tanzihur rasuli, tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma la yaliqu bihi, daga dukkan abin da bai dace a jingina masa ba. Wa isbatu sadaqa ko wa isbatu sidiqihi fi da'awati, tare da tabbatar da gaskiyarsa game da kira ko a fagen da'awa ila tauhidi, zuwa ga kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon bayanin ta daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wan najmi idha hawa. Allah ya yi rantsuwa da annajm. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ita wannan sura ta Suratun Najmi hiya awwalu suratin unzilat fiha sajada, ita ce surar farko da aka saukar da ayar da ake yi wa sujada in an zo karanta ta cikin surorin Alƙur'ani. Hadisi ya zo daga Imam Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce awwalu suratin unzilat fiha sajada wan najm. Farkon surar da aka saukar da yin sujada a cikinta a yayin karanta gabar sujadar ita ce Suratul Najmi. Qala fa sajada an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa sajada man khalfahu. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta Suratul Najm, ya zo inda ake sujadar, shine faɗin Allah fasjudu lillahi wa'budu. To sai manzo Allah ya sujada, wa sajada man khalfahu, kuma duk wanda ke bayansa su ma suka yi sujada, illa rajulan, sai wani mutum ne kadai ƙwaya ɗaya ya yin sujada. Ibn Mas'ud yake cewa ra'aituhu akhadha kaffan min turab fasajada alaihi. Shi ma din na ga sai ya ɗebo turɓaya tafi ɗaya, sai ya jingina da goshinsa ya sujada yana tsaye amma bai rankwafa ba. Fara'aitu ba'da zalika qutila kafiran, ya ce kuma ikon Allah bayan haka sai da na ga an kashe shi a lokacin ridda, yana cikin waɗanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci. An gane ko? To wannan dai yana nuna mana falalar Suratul Sajada a Suratul Najmi, cikin kasantuwarta ita ce farkon surar da aka fara saukar da aya mai sujada a cikinta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantsuwa ya ce wan najmi, wawun ɗin farkon nan wawul kasmi ce, wawun ce da take nuna rantsuwa.
Wanda akan kawo ta ne a madadin al-ismul muqsamu bihi, sunan da ake rantsuwa da shi shine sunan Allah. Abin nufi wallahi, a madadin wallahi din sai a ce wan najmi. To sai zamo Allahu suna ne wanda ake rantsuwa da shi, annajmu a nan ya wakilce shi. To amma sai dai wannan baya tabbatuwa sai a rantsuwar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan da a ce ba Allah ba ne zai rantsuwa, to babu wani suna da za a kama a rantsuwa da shi sai na Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim ya ce man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa daga cikin ku mutane, to ya rantse da sunan Allah, in ku ba haka ba ya ja bakin sa ya shiru. To amma da yake nan rantsuwa ce kuma Allah ne zai yi, to shi ko Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama. Inna rabbaka fa'alun lima yuridu. Da haka Allah subhanahu wata'ala a nan sai ya rantse da annajm. Malaman tafsiri sun tattauna game da me ake nufi da najmu a nan. Waɗansu malaman suka ce najmu shine dai tauraro da muka sani a sama, an gane ko? Wanda kalmar najmu ɗin jam'i ne, mufrad ɗinsa shine najamatun. Najamatun tauraruwa guda ɗaya, amma najmun taurari da yawa, kamar shajaratun shajarun, baqaratun baqarun, an gane ko? Inabatun inabun. Bambanci tsakanin mufrad ɗin da jam'in shine a cire ta'un. Kaga in ka ce baqaratun saniya ɗaya, amma baqarun shanu da yawa. Shajaratun bishiya guda ɗaya, shajarun bishiyoyi da yawa. Inabatun inibi ƙwaya ɗaya, inabun inibi da yawa. To haka nan najmatun tauraruwa guda ɗaya, najmun taurari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da taurari. Idan aka ce taurari a sama suna da nau'i nau'i kala kala, suna ne wanda ya dunkule abubuwa da yawa a ƙarƙashinsa. Rana tauraruwa ce, wata tauraro ne, to sannan kuma taurari sauran dukkaninsu su ma suna shiga ƙarƙashin sunan taurari. Sai dai tauraruwar rana ta ɗauri dukkanin sauran taurarin girma, mai biye mata kuma shine wata, sai kuma sauran abubuwan da suka biyo baya. To da haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana dunkule rantsuwa ne a bisa ga ƙaulin wasu malamai dangane da taurarin da ke sama baki ɗayansu. Kamar yadda a wani wajen kuma Allah ya wawware, ya yi rantsuwa da rana ita kaɗai, ya yi rantsuwa da wata shi kaɗai. Washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Kaga shams ƙwallon rana, ƙamar ƙwallon wata, wanda kuma kamar yadda muka faɗa ya shiga duk ƙarƙashin taurari. To haka nan Allah ya rantsuwa da at-tariq. At-tariq suna ne daga cikin sunayen taurari. Shine Allah ya ce was sama'i wat tariq wa ma adraka mat tariq an-najmu thaqib. Ubangiji ya rantsuwa da at-tariq mai bayyana cikin dare. Wa ma adraka mat tariq, wa ya sanar da kai mai bayyana cikin dare? Sai Allah da kansa ya fassara sai ce an-najmu thaqib, tauraro mai haske. Wato duk taurari da kuke gani idan rana ta yi suna nan, ba wai ba sa nan ba ne, amma menene yasa ba a ganin su shine hasken rana. Sawun giwa ne yake take na raƙumi. A lokacin da rana ta yi, ƙarfin hasken rana yana dasashe hasken dukkanin wani tauraro. To amma idan dare rana ta tafi, to kuma sauran taurari sai su bayyana, sai a ga hasken su. To da haka Allah subhanahu wataala yake rantsuwa da taurarin da ba a ganin su su sai da daddare, bayan kuma ya rantse da taurarin da su kuma ana ganin su da rana, shine ita kanta ƙwallon ranar. To wannan ɗaya daga cikin maganganun malamai kenan game da kalmar annajum. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da annajamu shine dangin tsirrai masu yaɗo a ƙasa, domin nau'in tsirrai iri biyu ne. Akwai waɗanda suke yin itace su sama su reshe, su ake kira shajar. Akwai kuma waɗanda ba sa itace su sama su reshe, sai dai su kwanta a ƙasa su yi yaɗo. An gane ko? Irin dangin duma, kabewa, an gane ko? Da ire-iren waɗannan. To waɗannan a larabci ana kiransu da suna najm. Shine a suratul Rahman Allah ya ce wan najmu washajaru yasjudan. Annajamu dangin tsirrai masu yaɗo a ƙasa, washajaru da dangin tsirrai masu itace sama su reshe, Yasjudani, dukkaninsu suna yin sujada ga Allah, ma'ana suna bin umarninsa, sai yadda ya ce su yi suke yi. An gane ko? Da haka waɗansu malamai suka ce kalmar najmu a nan abin da ake nufi kenan. Amma waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da annajm ana nufin abubuwa masu alaƙantuwa da juna waɗanda suke a jajjere a jajjere. Da haka wasu malamai suka ce ana nufin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke sauka a jajjere a jajjere, aya na bi ma aya. Suka ce su Allah subhanahu wata'ala yake rantsuwa da su a nan. Da haka kamar a dunkule nan Allah yana rantsuwa ne da me? Alƙur'ani. Kamar yadda a wani wajen ma yayi rantsuwa da shi a fayyace, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Da haka suka ce annajmu a nan bi ma'ana min at-tanjim. Tanjim shine at-tatabu wat talasuq, bibita juna da kuma ɗamfaruwa da juna. To da haka dai malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa dangane da me ake kira da najmu. Idan muka kalli dukkan waɗannan maganganun da na faɗa, kowanne tana da madogara daga nassin Alkur'ani. Idan ka ce annajmu taurari ake nufi, mun yi magana akan Allah ya yi rantsuwa da taurari a dunkule, ya yi rantsuwa da su a warware, ya yi rantsuwa da manyansu, ya yi rantsuwa da ƙananansu, ya yi rantsuwa da waɗanda suke bayyana da rana da waɗanda ba sa bayyana sai da daddare. Idan muka ce annajmu ana nufin dangin abubuwa masu yaɗo na tsirrai, to wannan ma kuma ana kiransa da suna najm da ayatu surati Ar-Rahman. To haka ne idan muka ce kuma annajmu ana nufin jerin gwano na ayoyin Alkur'ani. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce qala Sha'bi, Imamu Sha'bi ya ce wa ghairuhu, da ma waninsa, al-khaliqu yuqsimu bima sha'a min khalqihi, mahalicci yakan rantse da abin da ya ga dama na daga halittarsa. Wal makhluqu la yanbaghi lahu ay yuqsima illa bil khaliqi, kamar yadda shi kuma abin halitta bai halatta ba gare shi ya rantse sai da mahalicci shi kadai, kamar yadda bayani ya gabata. Yace rawahu Ibnu Abi Hatim, Ibnu Abi Hatim ya rawaito wannan athar daga Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi. To sannan ya ce wan najmu idha hawa, Ubangiji ya rantse da annajmu idha hawa. Kalmar hawa suka ce bi ma'ana nazala. Shi yasa ma waɗansu malaman suka rinjaye da tafsiri na ƙarshe, suka ce ba kalmar najmun ce kaɗai abin da za a kalla ba, a'a, sifan da aka sifanta ta da shi. Da Allah ya ce wan najm, in muka ce najmu tauraro ake nufi, suka ce to idza hawa shi ma tauraron ba a kowane lokaci Allah ya yi rantsuwa da shi ba, sai idza hawa ai idza nazala. To kuma daga cikin taurari akwai waɗanda suke sauka, su ne irin taurari masu aman wuta, taurarin da ake bin shedanu da su ake jifansu. Illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib ko shihabun mubin a wata ayar. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. To da haka waɗannan taurarin lokacin da ake yin amfani da su na jifan shedanu don bawa sama tsaro da kariya, to a irin wannan lokaci ne Allah subhanahu wata'ala yake rantsuwa da su. Ina fata an gane. To waɗansu malaman kuma suka ce kalmar iza hawa ai iza nazala, in ya sauka kenan, ana nufin ayoyin Qur'ani, domin su ne waɗanda suke sauka daga sama. To Allah yana rantsuwa da ayoyin Qur'ani, abin nufi a yayin saukar da su, kamar yadda kuma ya rantsuwa da Qur'anin bayan gama saukar da shi baki ɗaya. Darasin da za mu ɗauka ya ‘yan uwa, a duk lokacin da aka ce Allah ya rantse da abu, to wannan abu yana da matuƙar muhimmanci a wajensa. Tare da cewa akwai mashi'a, akwai irada, akwai ganin dama da isa na Allah ya rantse da duk abin da yake so. To amma duk lokacin kuma da Allah ya rantse da wani abu, wani darasi yake so ya nuna maka a cikin abin. Idan muka ce Allah ya rantse da Ƙur'ani, yana so ya nuna mana girman Ƙur'ani. Idan muka ce Allah ya rantse da taurari, yana so ya nuna mana ikonsa da isarsa da ya wajen halittar taurari. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan taurarin da kuke gani amanatul lis-sama'i, su ne security sama, su suke ba ta tsaro. Fa iza zahabatin nujum ata sama'u ma tu'ad. Duk lokacin da taurari suka tarwatse, to bala'i zai samu sama, domin ba ta da tsaro, ba ta da kariya. Shi yasa muka sha faɗa, na daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama shine mai watsewar taurari. Da kaga taurari sun watse, to duniya za ta rushe.
Domin da taurari sun watse, sama za ta rushe, da sama ta rushe kuma ƙasa za ta rushe. Shi yasa Allah ya ce izal kawakibun tasarat, idza shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat. To da zarar taurari sun tarwatse daga sama, to magana ta ƙare. To da haka Allah yana so ya nuna mana mahimmancin taurari da kuma ikon da ya yi wajen halittarsu da kuma amfaninsu, musamman gare mu a rayuwarmu ta yau da kullum. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Ubangiji shine wanda ya sanya muku taurari dan ku ke gane hanya da su a yayin da kuke tafiya cikin duhun dare akan tudu ko a cikin teku. An gane ko? Kamar yadda a wata ayar ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Mun sanya alamomi kuma da taurari ne hum su mutane yahtaduna suke ganewa. To da haka wannan yana nuna mana iko da isar Allah da kuma hikima da ya kunsa cikin halittar taurari. Ibn Kasir ya ce qala ibn Abi Najihin an Mujahid. Ibn Abi Najihin ya faɗa daga Imamu Mujahid ibn Jabr, ya'ani bin najmi as-surayya. Abinda Allah yake nufi da tauraro a nan tauraron Surayya. An gane ko? Shine tauraron da yafi kowane taurari haske da daddare, wanda galibi shi in dai ka gan shi a kusa da, in dai ka ga wata to zaka gan shi a kusa da shi a gefensa, wanda Bahaushe yake cewa zara ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, tauraron Surayya shine tauraron da yafi kowanne nisa, ba wai yafi kowanne haske ba. Zara shine mai haske, tauraron Zuhura ne sai Bahaushe ce zara, in an ga zara za a ga wata. To amma tauraron Surayya shi ba haske ne da shi ba, amma nisa ne da shi. Duk wani tauraro da ka sani kasansa yake. Yace idza saqata ma al-fajri, tauraron da yake faɗuwa tare da hudowa alfijir, ma'ana shi da zarar alfijir ya keto to kuma shikenan sai ya bace. Wa qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak ya ce wan najmi idza hawa, abin da ake nufi da an-najmu idza hawa ai idza rumiya bihi shayatin, tauraro a yayin da ake jifan shaydanu da shi. Malai ya ce wa hadhihi al-aya, kuma wannan ayar ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ne, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Ubangiji ya ce lallai ina rantsewa bi mawaqi'in nujumi, da ma'aukar taurari, ma'ana matsayinsu kowanne da inda aka ajiye shi. Sai Allah ya ce wa innahu, kuma lallai wannan rantsuwa da kuke ji, laqasamun, rantsuwa ce azimun mai girman gaske, law ta'lamuna, inda kun sani. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, har zuwa ƙarshe. Ibn Kasir ya ce hadha huwa al-muqsamu alaihi, wannan shine abin da ake rantsuwa dangane da tabbatar da shi, tabbatar da gaskiyar kasantuwar Qur'ani daga Allah da kuma gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa shi dan aiken Allah ne. A cikin faɗin Allah fala uqsimu bi mawaqi'in nujum cikin suratul waqi'a, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, kaga wannan din rantsuwa ce. To ne menene abin da aka yi rantsuwa dan a tabbatar? Shine innahu laqur'anun karim, lalle Qur'ani littafi ne babba mai daraja wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi da kansa. Amma a nan abin da ake rantsuwar dan a tabbatar da shi zai zo a nan gaba, shine faɗin Allah ma dalla sahibukum wa ma gaba. Ma'ana ana ba da kariya ga Qur'ani kuma ana ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka dai malai yake cewa wan najmi idza hawa, aqsama Allahu bin najmi, abin nufi Allah yayi rantsuwa da taurari waqata huwihi, a lokacin saukar tauraron, li'annahu idza kana fi wasati sama, domin idan tauraro yana tsakiyar sama, yakunu ba'idan min al-ardi, yafi nisa da ƙasa, la yuhtada bihi ko la yahtadi bihi sari, mai tafiya baya iya ganin sa, ballantana har ya gane alama tattare da shi. Li'annahu la ya'lamu bihi, la yu'lamu bihi al-mashriq min al-maghrib, domin a wannan lokacin ba a iya gane kusurwar gabas ko kusurwar yamma da shi. An gane ko? Walal janub min shamal, kuma a lokacin da tauraro yake nesa tsakiyar sama, to baka isa ka gane ina dama take ba, ina hagu, ko ina kudu take, ko ina yamma. Fa idza nazala an wasadi sama, amma idan tauraro ya karkace daga tsakiyar sama ya tafi wani ɓangaren, Tabayyana bi nuzulihi janibul maghribi min al-mashriqi wal janubu min ash-shamal. Amma da zarar tauraro ya bar tsakiyar sama, to da wannan lokaci ake iya gane gabas da yamma ko kudu ko arewa da shi. To da haka abin da Allah yake so ya tabbatar mana cikin rantsuwa sai ya ce ma dalla sahibukum, da dai ɗan garinku bai ɓace ba, wa ma gawa, kuma bai ruɗe ba. Malai ce sahibukum ana nufin Muhammadun alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Ai ma dalla anil hidayati, bai ɓace wa shirya ba, kamar yadda kafirai suke jifansa da ɓata, suke jifansa da ruɗewar ƙwaƙwalwa ko hauka ko makamancin haka. Allah yake kare masa faɗa kuma yake bashi tsaro da kariya. To kaga wannan yake nuna kenan kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aiki ne na Allah subhanahu wataala, ko aiki ne wanda Allah madaukakin sarki shi ya fara yin sa, domin shi ne yayi alkawarin zai kare shi, shi ne yayi alkawarin zai tsare masa dukkanin wani hari da farmaki da wani magauci zai iya kawo masa. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a wannan ayar dan kariya gare shi. A wata ayar ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Da dai kai ba mahaukaci ba ne, sakamakon ni'imar da Allah ya maka shine annabtar da ya maka. To haka nan a wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dallan fahada wajadaka a'ilan fa'aghna. A wata ayar ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak. To kaga wannan yake nuna Ubangiji subhanahu wata'ala yana da kishin annabinsa kuma yana bashi tsaro da kariya. Balma a wata ayar Allah ya tabbatar da duk wanda yake zaton ko Allah ba zai kare annabi ba, za a taba shi a taba ya wuce a banza, to wannan ya jahilci Allah, bai ma san hikimar Allah ba subhanahu wata'ala. Domin in dai Allah subhanahu wata'ala za a taba sauran annabawa ya kare su, yayi uwa da makarbiya dan su, wanda darajarsu da matsayinsu bata kai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to min babi aula in an taba fiyayyen annabawa, limamin annabawa, cikamakin manzanni, Allah ya fushi sama da na kowa. In dai Allah za a taɓa ɗakin Ka'aba ya yi fushi ya turo da ɗairan ababila su rugurguza mutane, to ya kake tsammanin za a taɓa abin da ya fi ɗakin Ka'aba a wajen Allah kuma Allah ya ƙyale? Ba zai ƙyale ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah sai ya taimake ka taimako gagara badau, taimakon da ba wanda ya isa ya sake keta ka ko ya ketara ka. Kai ba wai annabi ba, mai kare annabi ba ma, alfarmar wannan kariyar Allah yana taimakonsa, Allah yana kare shi. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Wallahi Allah sai ya taimaki masu taimakonsa, kuma Allah qawiyyun mai ƙarfi ne, azizun mabuwayi, ba abin da ke gagararsa. Ubangiji ya ce man kana yadhunnu allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghib. Duk wanda ma yake tunanin cewa wai manzo Allah ba zai galaba ba, wai taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ci nasara ba, to wannan sai dai ya mutu da haushi, ya mutu da takaici. Amma Allah ya riga ya yi alkawari, kuma alkawarinsa gaskiya ne, baya sabawa. Wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Alkawarin Allah ne, shi kuma baya saba alkawarinsa, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa ganewa. Da haka har ka rinka jin ma ɗarɗar cewa wai za a zauna tsakanin waɗanda suke kare martaba annabi da wanda yake sukar annabi, wai ma har za a yi nasara akan wanda suke kare annabi. Wanda wani irin tunani ne ma? Ina tunaninka ya tafi a wannan? Ba tattaunawa, ai ba compromise a irin wannan. Ƙarya ta yi nasara akan gaskiya baya yiwa. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Ubangiji ya ce tuni na riga na yi signing, sai na yi nasara ni da manzannina. Kuma Allah mabuwayi ne, gagara ba dauni, abin nufi babu mai iya tunkararsa subhanahu wa ta'ala.
To da haka wannan ayoyi da ire-irensu suna daɗa sa mana yaƙinin kan cewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa da mutuncinsa shine abin da Allah subhanahu wata'ala zai taimaka kuma zai kare, amma ba wani abu koma bayan haka ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai kare addini, kuma ya yi alkawarin zai kare annabi, ya yi alkawarin zai taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba daɗe ko ba jima, ko a kusa-kusa ko a nesa. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine farkon wanda ya fara kare manzan Allah dan ya nuna mana kimarsa da darajarsa, kuma dan ya koyar da dukkanin sauran muminai masu imani yin haka. Shi yasa zamu ga sahabbai sun ba da gudunmawa ba ɗaya ba ba biyu ba, sun ba da kyakkyawan misali a haka. Da yawa daga cikinsu akwai waɗanda suka yi fito na fito da iyayensu, akwai waɗanda suka kashe iyayensu akan mutuncin annabi, irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Mahaifinsa ya sare wa kai kuma ya zo da kan gaban manzo Allah ya ɗaga, ya ce wannan yana nuna duk wanda ya tsaya gabanka ba za mu bar shi ba. Ga mahaifina nan tun da ya ɗana tarko cewa shi ba wanda yake so ya ga baya sai kai, ni kuma na ji ba wanda nake so in ga baya sai shi. Kuma Allah ya yabe shi, ya yi sitam akan abin da ya yi. Ubangiji ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasul wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Ubangiji ya ce ba za ka taɓa samun mutanen da za su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, imani na gaskiya ba imani na baka ba, sannan kuma ka samu waiwa duna suna ƙaunar man haddallaha wa rasulahu, wanda yake jan zare da Allah da manzo. Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, ko dukkan danginsu ne. Sai Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan, kataba fi qulubihimul imana, sune wanda Allah ya sitam din imani a zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya karfafe su da mala'ika Jibrilu, ko ya karfafe su da rai minhu daga gare shi na musamman, ya sanya musu zaƙin imani a zuciyarsu, ya sanya musu karsashi, baturinsu yana caji, da zarar an taɓa Allah ko an taɓa manzo Allah ba sa shiru sai sun motsa, kuma ko a ina suke, ko a ina suke. Kuma Ubangiji ya ce wa yudkhiluhum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Ubangiji ya alƙawarin zai shigar da su aljanna wanda ƙorami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan hizbullahi su ne jam'iyyar Allah. Ma'ana in Allah yana da jam'iyya a ban ƙasa, to wannan ita ce jam'iyyarsa. Yanzu duk wanda baya cikin jam'iyyar kare manzo Allah ya zama me? Ba ɗan jam'iyyar Allah bane ba. Ita jam'iyyar Allah ba logo ne da ita ba. Ita jam'iyyar Allah ba alphabet ke haɗa ta ba. Ita jam'iyyar Allah kariyar manzon Allah ke haɗa ta. Shi yasa a yau zaka sha mamaki yadda jam'iyyar Allah ta kankama a garin Kano da ma dukkanin duniya. Musulmi suna cikin damuwa, suna cikin fargaba, suna cikin tashin hankali da sosuwar zuciya saboda an taɓa musu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba yau aka saba taɓa annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma me yasa wannan ya fita da hankalin musulmi? Saboda anguli ne da kan zabo, kura ce da fatar akuya. Shi mai taɓawar ma wai tutiya yake ma kariya yake bayarwa. To ka san wannan yafi illa, yafi sharri. Maƙiyi ya fito kai tsaye kana faɗa da shi, kai ka san maƙiyi ne, yana da sauƙin mu'amala. Amma maƙiyi ya canja kama ya zo a sigar masoyi, to ya fi ba da wahala, ya fi ba da matsala. Shi yasa munafiki ya fi kafiri mai sharri. Shi yasa ko a wuta munafiki can ƙasa ake danna shi, kafiri kuma yana sama. Saboda shi munafiki ya fi ba da matsala. Kullum ane masa kallon musulmi, amma kuma manufarsa shine rusa musulunci. Kullum ane masa kallon na gida, amma kuma ba na gida bane, bare ne. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Da kafirai da munafikai Allah duk a wutar jahannama zai hada su.
Kuma sai ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Amma munafikan sai an fi danna su ƙasa. Saboda me? Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Kafirci suke wa aiki amma cikin rigar musulunci. To da haka ya ƴan uwa mu gane cewa magana akan taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce gagaruma. Haka nan magana akan kare manzon Allah magana ce gagaruma. Magana ce wacce babu PDP babu APC. Magana ce wacce babu malami babu jahili. Magana ce wacce babu ustazu babu niga. Ko ba haka ba? Magana ce wacce babu ya sayyadi babu ɗan nanaye. Duk mun haɗu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Kuma wallahi ko mu ce zami ko mu ce ba zami ba, wallahi sai Allah ya yi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Haka Allah ya kalli mutanen duk duniya, mafi tsarkin al'umma a wannan lokacin sahabbai, amma Allah ya ce illa tansuruhu, in ba za ku taimaki Muhammadu ba, ba zai mutu da takaicinku ba. Faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya gama taimakonsa. Idza kharajahu alladhina kafaru, tun lokacin da kafirai suka haɗe mai kai, suka kore shi daga mahaifarsa, suka kore shi daga garinsu. Thaniya sunaini, shi da nabiyansa shine abokinsa na kud da kud Abubakar. Idh huma fil ghari, tun suna cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi, yake cewa da abokin nasa, la tahzan, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ashe kenan a taɓa annabi ka damu imani ne. Abubakar an taɓa manzan Allah ya kasa tsaye, ya kasa zaune. Suna tafiyar hijira, Abubakar ya yi gaba, ya yi baya, ya dawo dama, ya koma hagu. Manzan Allah ya ce me yasa ba za ka tsaya kai tafiya kai tsaye ba? Ya ce ai ba zan samu natsuwa ina tafiya a ɓangare guda ba, ana bin mu a baya, zuciya ta riya min take, in ina daman ka za a iya zuwa ta hagunka, da na ji haka sai in koma hagu. Sai kuma ta riya min in ina hagunka za a iya zuwa ta gabanka, sai in koma gaba. In ina baya sai in rinka jin kamar za a zo ta gaba, sai in koma gaba. Wannan yasa manzo Allah yake tararrashin sa, ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma. Abubakar, me zai dame ka da mutum biyun da Allah ne na ukun su? Ai ba matsala. Shi yasa har da suka shiga kogo suka buya, Allah ya baje sawunsu, ya dode hankula da tunanin kafirai magautansu wanda suke bin su. Domin gashi sun taho tiryan tiryan, sawun kafarsu ya nuna sun shiga kogo. Masu bin sawun sun taho tiryan tiryan, sun tabbatar da cewa kafafuwan nan kogon nan suka shiga. Amma a ƙasa da minti 30 Allah ya turo gizo-gizo ya zo ya yi yana ya yi gida, mana har gizo-gizo yana kare annabi. A nan take Allah ya turo abin nan kurciya. Kurciya ta zo ta yi sheƙa har ta yi ƙwai, ta zauna ƙyanƙyasa. Ba sheƙar gaske ba ce, ba ƙwan gaske ba ne, ba ƙyanƙyasar gaske ba ce, kariyar annabi ta zo yi. Ka je ka tambayi masana ilimin kimiyyar na dabbobi, zoologist, kwana nawa gizo-gizo ko wata nawa yake ɗauka bai yi wannan katon gidan nasa ba? Kwanaki ne mai yawa. Kwana nawa ko wata nawa kurciya take ɗauka wajen ɗauko tsinke-tsinke ta yi sheƙa, sannan ta zo ta zauna ƙwai? Amma a ƙasa da minti 30 suka zo suka yi wannan aikin, ba don komai ba sai don kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah. Abubakar bayan an shiga cikin kogo ya ce wallahi da suka biyo mu muna kallon su. Manzo Allah shi saboda kwanciyar hankali da natsuwa, saboda Allah ya bashi assurance, ya bashi garanti, fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Manzo Allah har bacci yake. A ce ana neman ka za a kashe ka amma kana bacci. Ya kwanta a kan cinyar Abubakar. Abubakar ya ce ni tsoro nake, dan na tabbatar da inda ɗayansu zai kalli kafarsa sai ya gano mu. Shine Busiri yake faɗar wannan, yace zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi. Zannul hamama, sun tsammaci kurciya, ala khairil bariyati, bisa ga kare manzon Allah, lam tahumi, ba ta yi kwai ba, amma kuma ta yi.
Saboda hankali ba zai bada wannan yiwuwar abun ba a takaitaccen lokaci. Wa zannul ankabuta, kuma sun yi tsammanin gizo-gizo ala khairil bariyati dan kare manzon Allah, lam tansuj, ba zai yi saka ba, amma zai yi. Kuma ka gwada ka gani yanzu. Yanzu duk mutanen Kano su ce sun daɗe, ka gani, wallahi Allah zai iya turo kudaje su za su yaƙi. Allah zai iya turo sauraye su za su yaƙi. Allah zai iya turo wata halitta ta zo ta yi aikinta. Domin wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Man yartadda minkum an dinihi fasayati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Abubakar, Allah ya kara masa yadda, wanda shine babban abun koyi wajen bawa annabi tsaro da kariya, lokacin da suka shiga cikin wannan kogo ya ce sai na ga ramummuka. To ina tsoron duk inda ka ga rami a cikin kogo, ƙila wata dabba ce mai cutarwa a cikin ramin. Da haka sai na Abubakar ya kyakketa mayafinsa, ya bi wancan rami ya toshe, ya bi wancan rami ya toshe, ya bi wancan rami ya toshe. Rami ɗaya ya rage kuma mayafin ya ƙare. Sai ya ɗauki ƙafarsa sai ya toshe. Ashe kuma akwai wata macijiya, ita kuma annabi yana shigowa ta ji ƙanshin annabta, take yunƙurin ta zo ta kawo gaisuwa. Tana zuwa ta tarar da ƙafa ta tokare ta. Ya za ta yi? Dole ta yi iya abin da za ta yi don ta kauda wannan kafar in dai zai yiwu. Haka take sara, take sara. Abubakar kuma a lokacin annabi yana kan cinyarsa yana bacci. Abubakar ba zai iya motsawa ba kai ya tashi annabi. Gumin dafi da yake ratsa shi, shi ya ɗigo a kumatun annabi. Manzo Allah ya tashi, ya ce, "Me yake samun ka? Me yake damun ka?" Ya ce, "Wani abu ne a cikin ramin ne yake ta cizo na, ban san ko me bai." Ce, "Daga kafarka." Ana daga kafa sai ga macijiya ta fito. Zuwa ta ita ma ta yi gaisuwa, ta nemi tabarraki. Manzo Allah ya ce, "To ba matsala, ke kin yi naki." Abubakar kuma aka shafi kafarsa, dafi ya tafi. Wannan ita ce fa gwagwarmayar kare annabi jiya da shekaran jiya, kuma ita za ta ci gaba da wakana yau da gobe da jibi, ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha. Shi yasa wallahi lokacin da muke faɗa, garanti muke da shi gangariya akan cewa wallahi za a yi nasara, wallahi za a yi nasara. Saboda ai ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba aka gwada wannan. Sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Haka Allah ya tsara al'amarinsa, duk wanda zai taɓa annabinsa sai ya ga bayansa. To kuma sai ka ɗauka Allah zai canja alkawari? Baya canjawa. Haka ka'idar take, haka ka'idar take. Shi yasa zaka ga su kansu waɗanda suka taro match ɗin a yanzu, ai sun san sun taro match. Inda gaske kake, magana ce ta ilimi, me na kai ƙarar gwamnati? Ko ba haka ba? Mai gaskiya ya tafi kotu? Ai mai gaskiya jira yake shi a kai shi kotu. Amma zulle-zulle ne da ƙoƙarin kubcewa, wanda kuma sai an yi, sai an yi. In kaga an fasa wannan zaman, abu biyu ne ko uku: ko ya mutu, wanda ba ma fatan haka, mun fi son a titsiye ƙarya kafin ta mutu, ko ya gudu, wanda kuma da wuya, wai abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Na uku, la ƙaddar la ba ma fata gwamnati ta ce ta janye saboda wani dalilin ta, wanda ba ma fatan haka. Shi yasa duk wanda zai ce, malamanmu muna girmama su, muna mutunta su saboda hidimarsu ga addini, amma ba ma magana shakka ko kokwanto akan wannan al'amari da nasararsa. Duk malamin da ya ce shi yana da shakka, to malam muna daɗa tabbatar maka da yaƙini, in ka manta ka tuna. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. In malam ya manta to muna tuna masa. Amma wannan abu nasara ce ɗoɗar da yadda Allah, ɗoɗar da yadda Allah. Ba ca mu kai mu za mu nasara ba, Allah ne zai nasara, manzan Allah ne zai yi nasara. To wannan shine, kuma gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya, ko ba daɗe ko ba jima, wannan alƙawarin Allah ne. Da haka Bahaushe ya magana ya ce zama das, wai mai naƙuda ta samu katifa. Wallahi da So ne in ce muku ku yi haƙuri, ba zan zo karatun ba, amma dai in zo in daɗa ƙarfafa zukatanku da duk wanda zai saurari wannan. Ba ni da lafiya amma na dage sai na zo, saboda kiraye-kiraye sun mana yawa daga waje, ƙasashen Saudi Arabia, Europe, duk kowa hankalinsa yana kan nan. Me yasa malam wani zai ce ba za a yi zaman nan ba? Me yasa kaza? Za a yi zama, zama das mai naƙuda ta samu katifa. Malam Allah ya ƙara masa lafiya baya wakiltar wani Ahlus sunna, kansa yake wakilta, kuma fahimtarsa ya faɗa, kuma yana da ‘yancin ya faɗi fahimtarsa. Amma dai haƙiƙanin yadda al'amari yake, zama yana nan dirshan. Abin da kawai muke jira, gwamnati ta ce mana rana kaza ku fito. Wannan shine kawai abin da muke jira. Al'amura sun riga sun gama shiryuwa, sun gama kammaluwa. Kai, billahi lazi, ko a daren yanzu aka ce mu fito, a shirye muke, ba sai an jira zuwa gobe ba. A yanzu a shirye muke. Ƙaryar ƙaryar wani ɗalibi ya burge ni, ya min voice note, ya ce, "Malam, wallahi ba ku ba." Shi ya ɗauka duk mu ne. "Wallahi malam, ba ku ba, ni ɗin nan ɗalibin ku ina ganin zan iya zama." Na ce, "Kwantar da hankalinka." Ba malamin da a Kano bai ce zai zauna ba. Duk malamin da kaga ba a zauna da shi ba, mu muka dakatar da shi, muka ce yi haƙuri malam. Wallahi summa tallahi, duk malaman mu sun shirya akan su zauna. Daga wanda zai ce ku haƙura ku ban mun, muka ce, "To malam, in an ce ku ku zauna, to me amfanin karantarwa da kuka shekara shekaru?" Ai magana ce ta ɗalibai. Mutum ne bai da malami, bai yi karatu ba. In ya isa ya fito ya gaya mana malaminsa in banda babansa. Kuma a ka'idar ilimi, baka zama malami ba in a gida kai, sai ka fita ka ga duniya, ka je ka koya a wajen wani, ka koya a wajen wani. Amma ya gaya mana waye malaminsa. Duk malaman duniya, duk littafin da suka karanta, akwai abin da ake kira da suna ijaza. An yadda ka karanta kaza. Yanzu nan ba tafsiri nake karantarwa ba, digiri na na uku nake a tafsiri. Ya gaya min digirinsa ɗaya akan abin da yake karantarwa na shegantaka. Ko waƙar da ya gada a gidansu bai da digiri ɗaya a kanta, ko diploma bai da ita. Digirin nan sai mun zauna a gaban malamai, wancan ya kwankwashe ka ta can, wancan ya kwankwashe ka ta can, wancan ya kwankwashe ka ta can, ka kare kanka. Inda baka yi daidai ba su ce waje kaza koma ka sake karantawa. Amma kawai mutum ya je daktar safa irin wallahi gwanda ta shata shata waƙa ya iya ta, amma ya gaya mana me ya iya ya zama dakta, me ya iya ya zama dakta. To ka bar mutum a nuna masa ilimi ba wai sunan gado ba ne, a'a, karatu ne. Al'ilmu bitta'allum, shi ilimi sai an yi. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, in ba kai ba ƙaryarka sai ta bayyana a fagensa. In ba kai ba ƙaryarka sai ta bayyana. Ba a ƙaryar ilimi. In dai ba kai ba, ko ba daɗe ko ba jima za a gane. To kuma ga lokacin hakan yayi. In Sahih Bukhari ka karanta a matsayin hadisi, sai an gaya wani malami ya karantar da kai. In fiqh ka karanta, wani malami ya karantar da kai. Shi yasa ku kalla da kyau, ya kasa ya sa littafi ɗaya ya karantar, saboda babu littafin da zai iya karantarwa daga A zuwa Z. Sai dai rinka ɗebo shubuhohi da ruɗani da hayaniya ta arnan jiya da shekaran jiya, wai kuma ya zo ya ce wai yau shi zai karantar da musulmi. To an yi walƙiya mun ganka, an yi walƙiya mun ganka. Da haka maganar zama, ya ‘yan uwa, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Nasrun minallahi wa fatuhun qaribun wa bashiril mu'minin. Nasara ce a kusa insha Allahu, buɗi ne a kusa insha Allahu. Duk mumini yayi albishir, duk mumini yayi albishir. Da haka zuwa yanzu ba mu ji labarin gwamnati ta ce ba za a yi zama ba. Zuwa yanzu babu wani malami ko wani kwamiti na Ahlus sunna a jumlace da ya ce wa gwamnati daidai da sakan ɗaya ta ƙara a lokacin da ta shirya za a yi wannan abu, babu shi. Abinda kullum ɗalibai suke yi, kullum kintsi da shiri, kullum kintsi da shiri. Duk ranar da aka ƙara kwana ɗaya, muna daɗa kamo wata shubuha, muna aje ta, muna rubuta ta, muna dan ranar ta zo, dan ranar ta zo. Ai inda babu ƙasa Nan ake gaddamar kokawa. Inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Da haka ya ƴan uwa musulmi, wannan ko shakka babu abu ne wanda yake zama wajibi akan kowa gwargwadon ikonsa. Malamai su da iliminsu, wanda ba malami ba yayi da iya abin da yake iyawa na addu'ar Allah ka taimaki gaskiya. Mu fa ba ca muke Allah ka taimake mu ba, mu abin da muke cewa Allah ka taimaki gaskiya, Allah ka taimaki addininka, ka taimaki annabinka, ka taimaki littafinka. Duk wannan hawan kawara da ake musu, ya Allah ka taimake su. Kuma wallahi wannan alkawarin Allah ne, zai yi, zai yi, zai yi. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari, kuma alkawarinsa zai wakana, zai tabbatu a kusa insha Allah, ba sai an je nesa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, da dai ɗan garinku bai ɓace ba, wa ma gawa bai shiga ruɗu ba. Ai ma labasal gayya, abin nufi da ɗai bai cakuɗu ba da algayyu ruɗu ko algayyu shine rikicewar al'amura. Malai ce wa huwa jahalun min itiqadin fasid, shine jahilci sakamakon mummunan kudiri. Da ɗai manzo Allah bai shiga wannan yanayi ba. Wama yantiqu anil hawa, kuma da ɗai baya faɗa son zuciya. Ai bima ya'tikum bihi, cikin duk abin da yake zai ke muku da shi. Hawan nafsi babu son zuciya a ciki. In huwa illa wahayin yuha, duk abin da annabi yake faɗa wahayi ne mu muka yi masa. Malamai suka ce wannan ya nuna tsarkin harshen manzon Allah, ta yadda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya faɗa son zuciya. Wannan a dukkanin ɓangarorin rayuwa da fuskokin rayuwa. Manzo Allah kamar yadda mun sha faɗa, ko raha zai yi, raharsa ta gaskiya ce. Ko tsokana zai yi, tsokana tsakanin mutum da mutum, tsokanarsa ta gaskiya ce. Kamar yadda hadisai suka nuna, Alqadi Iyad a cikin Ashafa da ya zo fassara wannan ayar ya kawo athar wasu abubuwa da suka faru na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wa wani ɗan Madina ko wani ɗan ƙauye wasa, irin wasan ƴan ƙauye da ƴan birni ko wasan ɗan Makka da ɗan Madina. Sai rufe masa ido ta baya, sai cewa zai sayi bawa. Sai mutumin ya tsorata, domin a wancan lokacin aka ce kai bawa ne, to fa kamar daidai kake da akuya ko tunkiya, za a iya siyar da kai ko da yaushe, a zarga ma igiya a tafi. Shi kuma ɗa ne ba bawa ba. Sai da ya ruɗe ya tsorata ya juyo, sai ya ga annabi ne. Ya ce ai ni ba bawa ba ne. Sai ya ce kai ba bawan Allah ba ne? Kaga wasa ne, raha ce, amma da me? Ta gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa. Wata rana wata kakarsa ta wajen uwa, yar Madina ce, ta zo ta ce kai mun addu'a in shiga aljanna, ta tsufa. Sai ce kash, sai dai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai ta fashe da kuka. Sai ce yi haƙuri, yi haƙuri, ina nufin ba za ki shiga a tsohuwarki ba, sai an mai da ke yarinya. Kaga wasa ne, amma a cikinsa akwai me? Gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Abdullahi dan Amr dan As yake faɗa kamar yadda Imam Muslim ya rawaito da waninsa, ya ce wata rana sahabbai suka ce da ni in daina rubuta duk abin da na ji annabi ya faɗa, domin wani lokaci in ana tsaka da karatu annabi kuma yakan so ko raha da annashuwa dan a yi nishaɗi. To shi kuma Abdullahi dan Amr dan As ka'idarsa duk lokacin da ya zo majalisa annabi yana zuwa da abin rubutu da takardarsa. Duk abin da annabi ya faɗa ko tari yayi sai ya rubuta. To da mutane suka gaya masa haka, baka ganin wani lokaci annabi yana ɗan tsayawa a yi raha, a yi dariya, a yi hira, sannan a ci gaba da karatu, ba komai za ka rinka rubuta ba. To shikenan sai ya zama cewa wani abin in annabi yana yi sai ya dakata ya ƙi rubutu, wani lokacin ma ko abin rubutun baya zuwa da shi. To ashe manzo Allah yana kula da shi. Sai ce da shi me yasa na ga kwana biyu baka zuwa da abin rubutu? Sai ce ai ca akai da ni kaji kaji wani lokaci ana dan sake karatu a dan shiga raha da fira da sauransu. Sai manzo Allah ya ce uktub fa wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju la yakhruju minhu illa as-sidq. Rubuta, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, wannan bakin ba abin da ke fitowa daga cikinsa sai gaskiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko raha zai yi gaskiya ce tsantsagwaranta, ko karatu zai yi gaskiya ce tsantsagwaranta, ko daga bacci ya tashi gaskiya ce tsantsagwaranta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka Allah ya bawa bakinsa tsarki, wa ma yantiqu anil hawa, kamar yadda ya bawa zuciyarsa tsarki, alam nashrah laka sadrak, an gane ko? Kamar yadda kuma ya tsarkake dukkan jikinsa baki ɗaya, ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi abi an huwa wa ummi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce baya faɗa son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗa wahayi ne. To da wannan ne malamai suka ce hatta hadisai wahayi ne, sai dai wahayi matsayi matsayi ne. Akwai wahayi na Qur'ani, shi yafi kowanne. Akwai wahayi na hadisi kudusi, shi ke biye masa. Akwai wahayi na mala'ika ya zo ya yi magana da kai. Akwai wahayi na Allah ya magana da kai kai tsaye. Akwai wahayi na Allah ya kimsa maka a cikin kwakwalwarka kaza kaza. To wannan shine ilhama, wahayun ilhami. Shine Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Muka kimsa wa mahaifiyar Annabi Musa wannan dabara a cikin kwakwalwarta. Ba mala'ika ne ya zo ya mata magana ba, haka kawai Allah ya sanya mata a rai ga yadda za ta ga yadda za ta, kuma ya ba ta iko da karsashin ta je ta aiwatar. Shine Allah ya ce wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha. Nana Maryamu kuwa Allah ya turo mata mala'ika ya magana da ita, ita kan ba Allah ne ya magana da ita ba. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. أما موسى كو الله يمغنى دشي كي سي. فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك وكلم الله موسى تكليما. To da haka wannan shine Allah yana tsarkake maganar manzo Allah, yana tsarkake zuciyarsa, yana tsarkake kirjinsa, yana tsarkake Allah yana tsarkake komai da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk maganganun annabi wahayi ne, sai dai hadisi annabawi ash-sharif duk da kasantuwarsa wahayi bai kai ba hadisi kudusi, domin hadisi kudusi malamai suka ce shi ma'anar daga Allah ne, lafazin kuma na manzan Allah ne. Shi kuma hadisi sharif annabawi ma'anar da lafazin na manzan Allah ne, amma Allah ya yi masa ilhamar ya yi abin. An gane ko? Kamar yadda ya ce fahakun bainahum bima araka Allah, ka yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah yake nuna maka. To kaga wannan ita ce sunna, ma arahu Allah. To sannan kuma ga wahayi na Qur'ani wanda shi kuma da lafazinsa da ma'anarsa dukkaninsu kullum min indillah, daga Allah ne. Wa ma alar rasuli illa al-balagh, manzo Allah kawai isarwa yake yi. To sannan sai Allah ya nuna mana shi ilimi baya yiwa da ka, ilimi dole sai da malami, sai an je makaranta. Ba kawai dan ka zama dan malam ka gaji littattafai ba, kawai sai ka ɗaura rawani sai ka ce ka zama malami, sai ka yi karatu. Inda akwai wanda barin ƙasarsa da isarsa ta nuna ba sai ya je makaranta ba, da manzon Allah ne, babu ɗan gata ka masa. Amma ko shi sai da Allah ce iliminsa akwai malinta, akwai malamin da ya sanar da shi. Shine Allah ya ce allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne ya sanar da shi. Ya sanar da shi wa shi annabi, domin allamahu damirun ya'udu ila sahibikum, ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun to allamahu ai sahibukum din, shi ma'abocin naku, shi ɗan garin naku, ku sani iliminsa Allah ya sanar da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu. Shadidul kuwa mala'ika Jibrilu ake nufi. Mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi, ƙarfi ba na wasa ba. Da fuka-fiki ɗaya ya ɗauki ƙasa ɗaya da duk abin da ke cikinta ya sama da ita ya kifa ta. Manzo Allah ce na gan shi yana da fuka-fukai guda 600, ya cika duniya ma ƙil, duk inda na kalla shi nake gani. Da haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake ta nuna mala'ika Jibril shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu. Da haka mala'ika Jibrilu shine wanda ya karantar da manzo Allah Qur'ani.
Shi Allah ya turo da saƙon Ƙur'ani, kuma dukkan wani annabi da ka sani da Allah ya taɓa aikowa da littafi, Jibrilu shi ya kawo littafin. Jibrilu shi ya kawo littafin. Da haka shi Jibrilu malamin annabawa ne da umarnin Allah, shi kuma Allah ne malaminsa. Ina fata an gane. Me wannan yake nunawa? Ilimi sai da karatu, ilimi sai an zauna gaban malamai. Jibrilu shi ya matsa manzo Allah ya ce iqra a wahayin farko, yi karatu, ya ce ma ana biqari, iqra ma ana biqari, iqra ma ana biqari. Sannan ya dora masa ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Shine Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Da haka ba wani wanda zai zo ya ci mu da buguzan. Babbar rigar ka aikin banza ce, ta sarkin maroƙa ma ta fi taka girma, ta fi taka aiki. Rawaninka aikin banza ne, musamman rawanin da bai san mutunci da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Me amfanin wannan rawanin? Da shi babba gwanda gwaggwaran. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi karatu, mu ma mu yi karatu. Addinin annabi addini na name na karatu. Ya ƴan uwa, duk wannan hatsaniya da wannan ruɗu ba komai ya jawo aka shige shi ba face me? Rashin karatu. Rashin karatu. Yara ne ba su yi karatu ba tun irin wanda ake yi na firamare, na islamiyya, duk ba su yi ba. Da haka rana tsaka in aka zo aka zagan musu komai sai su yadda, sun ɗauka wannan shine ilimin. Yanzu da za ka tsare ɗaya daga cikinsu ka ce yi min alwala, alwala da ilimi, ba alwala kawai ta gari ba, ba zai iya maka alwala da ilimi ba. Mutumin da ba zai iya alwala ba, mutumin da babu hadda izu ɗaya cas a kansa, amma yake zagin waɗanda su suka rubuta wahayi. Kamar fa wai ɗan firamare ne yake faɗa da profesa, ɗan playgroup ne yake faɗa da profesa. Wannan faɗan akwai haɗi. Ka'idar Allah, duk lokacin da Allah ya mutunta mutum, ka ce za ka ci mutuncinsa, to a lokacin kai kuma mutuncinka zai ciwo. Sabon da su suka rubuta wahayi, su Allah ya aje kwakwalensu su zamo kwamfiyutoci na tanada wahayin da za mu zo mu riska a lokacin da ba kwamfuta, a lokacin da ba saba, ba intanet. Allah ya aje kwakwalensu su ne saba, su ne intanet ɗin, su ne network ɗin da ake connection da shi ake sadar da wahayin Allah. Amma wai a lokacin kai kana ina, wallahu alam, wai yanzu ka zo kake zagin su. Kai a zamanin intanet ɗin ma, a zamanin kwamfuta ma, a zamanin cyber ma, a zamanin kaza ɗin ma, ba ka iya jan aya da kyau. Wai kai ne za ka iya faɗa da waɗancan? Yanzu dan Allah ba alfahari ba. Allah ya kiyaye. Amma duk mai hankali ya san cewa an kama hanyar halaka, an kama hanyar bata. Ba komai ne zai mana maganin ire-iren waɗannan fitintunu ba, ya ƴan uwa, face karatu da ma'anar karatu, karatu da ma'anar karatu. Mu rinka ɗaukar littattafai muna zuwa wajen malamai, muna sanin abin da ya zama wajibi a kanmu mu san shi, mu san ilimi, domin guguwar zamani ba mu ma ga komai ba. Wallahi ba mu ga komai ba, ba mu ga komai ba. Domin alkawarin Allah ne, haka zamani zai rinka tafiya yana lalacewa, yana gurɓacewa. Ana samun abubuwa waɗanda mutum zai wayi gari yana musulmi, kan yamma ya zama arni, saboda tsabar haɗurɗuran zamani da za su rinka zuwa. Maƙaryaci a rinka ganin shine mai gaskiya, maha'inci a rinka masa kallon mai amana. Manzo Allah ya gaya mana wannan. To babu abin da zai mana maganin wannan tashin tashina da wannan fitintunu face mu yi karatu. ‘Ya'yanmu mu sa su su yi karatun addini da gaske. Abubuwan da ya kamata su sani tun suna yara su zama sun san shi. Ba mutum ya balaga bai yi karatun 'yan firamare ba, to dole sai ka ga ɗan abin da kai a wajen ka ka wuce shi tuntuni, amma shi a lokacin wannan abin shine issue a wajensa, shine issue a wajensa. Kamar yadda nake faɗa nake nanatawa, shi wannan da shi da iyayen gidansa waɗanda yake musu aiki, baka da buƙatar dogon wani zance ko dogon wani bincike na ka gano ƙaryarsu, abu ne mai sauƙi. To amma man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil lan tajid lahu waliyan murshida. Yanzu ina tunaninka yake? Kana kallon annabi a matsayin Fiyayyen halittar Allah, wanda Allah ya fi so, ya fi bawa tsaro da kariya, amma kuma a ce wai waɗanda suke kwance yanzu tare da shi a makwanci waje guda, amma kuma wai ba mutanen ƙwarai ba ne. To haka ne, ina kariyar? Allah ya kare annabi a Makka daga harin magauta, amma kuma ya zo Madina ya karɓi rayuwarsa, ya kwantar da shi a waje, kuma ya haɗa shi da makiya? Ina tunaninka yake? Mutane sa ƙi annabi inda gaske ne maƙiyansa ne tun daga farkon zamani, amma har yau al'umma ta ne musu kyakkyawan ambato. To haka ne, ina taimakon da Allah ya masa? Ina maganar inna shani aka huwal abtar, duk wanda ya ja da kai sai mun yanke bayansa? Haka Allah fa ya masa alkawari. Amma yau a ce a kira Abubakar a ce radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, Muawiya radiyallahu anhu, sai wani ne ya zo shi yau ya gano kuskuren su? Tsawon shekara 1000 ba wanda ya gane? Har babanka a gidanku bai gane ba? Wallahi da wayona, da wayona na san lokacin da Malam Nasiru Kabara ya karantar da Sahih Muslim. Da wayona duk waɗannan hadisan da wannan yake wa karan tsaye, ubansa ya fassara su. Bai san su ba ne? Bai gane su ba ne? Ana karatun ne yana yawo. Wato wani ha'inci da cin amana da ya yi a wani program da NBBC suke yi kusan malamanku, ya yi ƙarya ya ce ya yi karatu a Iraki. A wace makaranta? Ka faɗi sunan makarantar. Ya yi karatu ya kaza, faɗi sunan makarantar, ka zo ka ɗaga mana certificate ɗinka mu gani. Ma ƙarya yake, ba inda ya karatu. Karatun takalidi ne na gida, shi ma bai zauna ya ba. Shi yasa mahaifin bai ba shi kujerar karatu ba har ya bar duniya. Kujerar zaman gida ya ba shi. Duk wanda ka kaji an ba wa kujerar zaman gida, yawon banza yake yi. Amma babban wanka tun mahaifinka yana da rai ya sauka daga kujerar tafsiri ya bashi, kuma a gabansa yake fassarawa. Ɗan uwan ɗayan aka bashi a shafa, tun mahaifinka yana nan muna zuwa gidan, a gaban malam yake fassara a shafa. Gaya mun karatun da malam ya baka. To wannan yana nuna ya yarda da iliminka? Kuma sai yau ka zo ka ce mana kai malami ne? Kai a waje ba kai ba, a gida ba kai ba, to a ina kai? Kuma kowa fa bai iya ba, kai ka iya. Kowa bai iya ba. Wane ma a dagar guduwa yayi, wane ma a dagar guduwa yayi. To sannu sarkin daga, za ka tsaya za mu gani. Lokaci ya yi, ‘yan uwa, dole za mu haƙura mu tsaya a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.